Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis 3 ga watan Yuli shekara ta 2025 miladiya. Mai sauraro, a daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon kafa, musamman kasuwar musanyar 'yan wasa. Duba da cewar ka sani an tafi hutu ƙwarai da gaske a wato gasar cin kofin Club World Cup, duba da cewar yanzu gasar ta nitsa, riga ta riga ta jike, saura manyan gwaska su kaɗai suka rage a wannan gasa, tunda an riga an shiga zagayen wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Za mu tsunduma kasuwar ta musanyar 'yan wasa ne gabaki ɗaya kawai. Kuma dole mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, inda a nan ne abubuwa suke faruwa ko shakka babu. Shin ina aka kwana kan bayanin Nico Williams, abin da ya karaɗe cikin ƙungiyar ta Barcelona gabas da yamma, kudu da arewa? Menene sabon bayani a cikin sansanin ƙungiyar kan wannan ɗan wasa? Tabbas zan baka cikakken bayani insha Allah idan ka kasance tare da ni. Za mu yi wato ɗauki ba daɗi, za mu yi ɗauki ɗaiɗai ƙwarai da gaske waɗannan bayanai duka domin ganin cewa ka san inda zance kwana a cikin sansanin wannan ƙungiya. Daga nan ko dole mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Dan nan ma bisa ga dukkan alamu abubuwa suna faruwa ko shakka babu. Tunda kamar da ka sani ƙungiyar a daidai wannan lokaci ta kasance tana yunkuri na ganin ta inganta tawaga ko shakka babu a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Ina zance kwana kan Ebere Eze na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace, yunkurin Arsenal na cefano shi, duk dai zaka ji cikakken bayani insha Allah. Kazalika wai menene abin da yake faruwa kan yunkurin Arsenal na cefano sabon dan wasan gaba? Akwai ƙarin bayani da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci, musamman kan ɗan wasa Benjamin Sesko. Ka san abubuwan sun ci tara. To an samu wani ƙarin bayani takaitacce ƙwarai da gaske kan yunkurin Arsenal na cefano Benjamin Sesko a wannan mataki ƙwarai da gaske. Akwai bayani kan Christian Mosquera, shi ma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia da Arsenal take yunkurin kawowa ƙwarai da gaske a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. A sansanin Chelsea akwai 'yan takaitattun bayanai kan gasar cin kofin Club World Cup ko shakka babu, tare da tabbatar da kammala cefano Joao Pedro na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton da suka yi a wannan kasuwa su ɗin ma a daidai lokacin da suke shirin tunkaran wasansu na quarter final a gasar da cin kofin Club World Cup. A sansanin Liverpool dai makomar ɗan wasa Luis Diaz shine abin da ya wato mamaye sansanin wannan ƙungiya, shine inda rahotanni suke zirga-zirga a daidai lokacin da shi ma Luis Diaz ɗin makomarsa take ƙasa take dabu a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Liverpool. A sansanin Manchester United akwai bayanai a daidai wannan lokaci ɓangare-ɓangare a cikin sansanin ƙungiyar. Akwai ɓangaren da za mu duba, musamman ɓangaren shigo da sabbin 'yan wasa. Kafin kuma mu duba ɓangaren cefanar da 'yan wasa, wanda abin ana iya cewa ya kasance abin takaici, duba da cewar mun sani yunkurin Manyu a wannan kasuwa tun tuntuni shine ta tabbatar da cewar ta sallamar da jerin 'yan wasan ta ƙwarai da gaske, Marcus Rashford, Jadon Sancho, Alejandro Garnacho da Anthony duka a wannan kasuwa. Zaka ji ƙarin bayani idan muka dangana sansanin wannan ƙungiya ta wato Manchester United. Sansanin Manchester City akwai ɗan takaitaccen bayani da ya fito ƙwarai da gaske kan makomar mai horaswa Pep Guardiola a daidai wannan lokaci. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ma akwai bayani wanda da su ne za mu karkare ko shakka babu, musamman 'yan takaitattun bayani da suke ci gaba da fitowa kan gasar cin kofin Club World Cup bayan an fidda jadawalin jerin wasanni da ƙungiyar ta Real Madrid za ta murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ɗin ma. To dai ka ji bayanan. Duk za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya insha Allah, kuma ba tare da ɓata lokaci ba a daidai wannan gabar sai dai mu ce muna godiya 100% Abubakar Umar ɗan Kanki na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, shugaban magoya bayan wannan ƙungiya. Saƙon ka shigo, muna godiya 100%, sai dai a ci gaba da ba da wuta tunda kuma kun riƙe wuta a gasar cin kofin Club World Cup ɗin, kuna ɗauki ba daɗi da jerin ƙungiyoyi kamar yadda kuka wa Benfica ko shakka babu. Amma kafin mu je wannan ɓangare ƙungiyar sa Abubakar Umar ɗan Kanki, mu makale a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan gaba, dan nan fa akwai bayani ya kamata mu faro daga wannan ɓangare ne a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kamar yadda ka sani, ta gabatar da sabon riga wanda za ta saka a kakan wasan shekara ta 2025 zuwa 2026.
Riga ne wanda ya kasance yana ɗauke da alamu da ƙungiyar ta Barcelona ta sanya na irin hanyoyin da suka bi, irin rawar da suka taka a duniyar ƙwallon ƙafa na wato shekaru 125 da suka shafe suna wannan aiki, da kuma yanayin yadda aka zamanantar da ƙungiyar. Duk a jikin wannan riga sun sarrafa lissafin, sun kuma saka shi ya zo a haka. Kuma jerin 'yan wasan tafartu, musamman Lamine Yamal, Robert Lewandowski, Rafinha, duk suna ciki har da Alejandro Balde da suka gabatar da wannan sabon riga a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Barcelona. Rigan ta riga ta ci kasuwa. Rigan ta ci kasuwa ko shakka babu. Tunda mun sani dama da rigan ne za su damar zale da a gasar cin kofin La Liga kaka mai zuwa, wasan su na farko a filin wasa na Camp Nou ranar 14 ga watan Satumbar shekara ta 2025 ɗin, kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia. Amma ɗan wasan da ya karaɗe bayani kan maganar sabon riga shine Lamine Yamal. Eh, ƙwarai da gaske. Yamal shine aka yi ta cefano rigunansa ƙwarai da gaske, wanda sabon tarihi ma ƙungiyar ta Barcelona aka bayyana cewar ta kafa a rana guda da ta cefano da rigar ɗan wasa, wanda ta cefano da irin waɗannan riguna kamar yadda ta cefano da rigunan Lamine Yamal ƙwarai da gaske, a cewar wasu rahotanni da suka fito daga cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan gabar. Amma Barcelona akwai bayani da ta fitar a shafin ta ƙwarai da gaske. Ta ce duk wanda yake buƙatar rigar Lamine Yamal sai dai kawai ya biya kuɗi a ajiye masa su. Ana dakon tabbacin sabon lambar da ɗan wasan zai sanya a bayansa da kuma sunan da zai rubuta a bayan rigarsa, shine sanarwar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta bayar. Nace to babu tabbas kenan, amma mun sani riga mai lamba 10 ce. Eh, ƙwarai da gaske. An rubuta ɗaya dai, amma kuma ba a rubuta 9 ne ko 10 ba. Eh, ka san tana iya zuwa a 19, tana iya zuwa a 10, amma mun sani 10 ne. Ana dakon ranar, wato ranar da Yamal zai cika shekara 18, kamar da bayanai suka tabbatar, shine ranar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take so ta tabbatar da cewa wannan ɗan wasa na ta matashi zai sanya riga mai lamba 10. Ka san akwai wani maganar da yi bayan an kammala gabatar da rigunan ƙwarai da gaske, ke cewa nan da shekara 5 ma shekaransa 22 ne, yake magoya bayan Barcelona su shirya gaba ki ɗaya. Eh, duniya ta shirya a cewar wannan matashin ɗan wasa ko shakka babu. Nace to fa ka ji ba, eh, rikici ake ƙoƙarin ballowa ƙwarai da gaske. To kaka mai zuwa dan wasa Lamine Yamal mallakin Barcelona ne. Magoya bayan ƙungiyar sun sani ko shakka babu kaka mai zuwa zai murza musu leda, musamman bayan sabunta contractin sa ne a ƙarshen kakan wasan da ta gabata. To yanzu maganan inganta tawaga, maganan cefano sabbin 'yan wasa, rahotanni daga majiya masu tushe, rahotanni daga majiya masu asali ƙwarai da gaske sun tabbatar da cewa shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spaniya Javier Tebas shi da kansa ya tuntuɓi shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Joan Laporta, yake masa fa maganan ɗaiɗayan nan ta kammala. Yawa kuɗaɗen da aka iya samu ana iya kashe su yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Saboda shugaban Barcelona shi da kansa dama Joan Laporta tuntuni yayi imani cewa Barcelona ta riga ta gama dukkan abin da ake buƙata domin ganin cewa ta shiga wannan mataki, kuma yanzu haka bayan wannan tabbaci ya nuna cewa za su iya yin duk abin da suke so cikin kwanciyar hankali a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Hakan ya biyo bayan riban da ƙungiyar ta ci ne, kuɗaɗen shiga da ta samu a kakan wasan da ta gabata, euro miliyan 950, mu ce euro biliyan 1 mana kawai. Kaga gasar cin kofin zakaru ya taimaka an samu kuɗi. To Barcelona wannan kuɗin ne ake ganin ya ƙara tallafa mata, ya kuma tura ta, ya kai ta ga wannan mataki, ta samu wannan ainihin abin da take buƙata na maganar duk kuɗin da ta samu tana iya kashe su gabaki ɗaya a kasuwar musanyar 'yan wasa, la'akari da irin waɗannan bayanai da suka fito daga cikin sassan wannan ƙungiya. Na san dukanku sunan ɗan wasa Nico Williams shine ya faɗa cikin zuciyanku a daidai wannan lokaci. To kansa za mu dira a halin yanzu, tunda ka sani abin da Barcelona take buƙata shine kawai ta ga ƙofa ya buɗe ta kuma ɗauki wato ɗan wasa Nico Williams a daidai wannan lokaci. Ɗan wasa Nico Williams an bayyana cewar yanzu kam lokaci ne tsakaninsa da zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, tunda Barcelona ta ma riga ta shirya dukkan takardu da ake buƙata, ta shirya takardu sama da 30 kamar da bayanai suka tabbatar, wanda ta samu ɗan wasa Nico Williams ta bashi tabbacin cewa ƙwarai da gaske waɗannan takardu takardu ne da suke bashi tabbaci da kuma ainihin cewa idan ya dangana wannan ƙungiya za a yi masa rajista, ga komai a rubuce. Sun bashi wannan tabbaci a wannan takardu guda 30 da suka bashi domin ganin cewa ya ga ainihin abin da ake so a gani kuma ya samu tabbacin cewa za a masa rajista. Nico Williams bai ɓata lokaci ba, yake wa jami'insa yanzu magana ya riga da ya kare, kawai a kammala wannan yarjejeniya, ya ɗauki rigarsa da jakarsa duka da takalmansa da mazalida ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yace babu wani tabbaci kuma da yake buƙata yanzu, waɗannan takardu sun bashi dukkan tabbaci da yake buƙata na cewa in ya dangana wannan ƙungiya za a yi masa rajista. Yace wa jami'insa kawai a kammala dukkan wasu bayanai.
Ya zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu shine damuwarsa, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Barcelona bayan waɗannan takardu ta tabbatar musu da cewa ta shirya dukkan abin da ake buƙata dan ta dangana shalkwatar hukumar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ta biya kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa, wanda ana ganin wannan kuɗin fansan Barcelona za ta biya shi a ranar Juma'an nan mai zuwa. Ranar Juma'a 4 ga watan Yuli ake sa ran cewar ƙungiyar za ta dangana shalkwatar gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ta biya wannan kuɗi a wajen. Kuma an bayyana cewa daga zarar Nico Williams ya dawo daga hutunsa, dawon da zai yi ne kawai domin ya zo ya rantaba akan takardun da ake buƙata dan ya zama da cewa an samu sahalewarsa, an biya wannan kuɗin fansa, an wuce wajen, ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Barcelona ta iya da a saka yarjejeniya a cikin wannan bayani na cewar idan ta gagara yi wa Nico Williams rajista, ya ɗauki jakarsa ya tafi a kyauta. Yawwa, sun ki yarda, sun ce babu wannan zancen. Kuma bayan wannan tabbaci shi yasa shi ma Nico Williams din hankalin sa ya kwanta, ya zama da cewar ƙwarai da gaske ya sa halewa dukkan bayanan gabaki ɗaya, kuma ya zama da cewar lokaci kawai muke jira a daidai wannan gabar domin komai ya kammala. Gerard Romero, wanda ya kasance dukkan bayanansa akan Barcelona yana da tabbaci akan su, kuma bai taɓa ka bayanin da ya tuntuɓe a ciki ko aka samu damuwa ba, tabbas ya tabbatar da cewa yana da ƙwarin gwiwa kashi 150 cikin 100 na cewar wannan ɗan wasa lokaci ne kawai, wasu 'yan awanni ne tsakaninsa da zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar da bayanai suka tabbatar. Yace babu wani maganin gwagwarmaya, babu maganan wani tashin hankali, ba maganan wani a sake koma ba a ce babu tabbaci maganar rijista, babu wani maganar a ce ba a shiga wannan matakin duk kuɗin da aka samu ana iya kashe su ba. Komai ya riga ya kammala, yanzu kawai sai dai a yi dakon rana ta zo Barcelona ta ba mu tabbaci a hukumance wannan dan wasa nata ne. Amma duk wata hayaniya kan Nico Williams an riga an karkare ta yanzu, la'akari da irin waɗannan rahotanni daga majiya mai tushe, la'akari da irin waɗannan bayanai da muke karɓa daga sassa daban-daban, la'akari da dukkan abin da ya faru ƙwarai da gaske a ranar Laraban da ta gabata a daidai wannan lokaci. Nico fa yanzu kan ana iya cewa kurun kus kenan. Sai dai mu jira kawai su dan karkare duk sauran ababen da suka rage, shikenan a wuce wajen kawai. Dan na ga abin gabaki ɗaya fasalin sa ya sauya gaskiya a ranar Alhamis din gabaki ɗaya. Kowace majiya kawai labari mai kyau take kawo, kuma kusan duk abin iri ɗaya ne. Na cewar Nico Williams mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ne, lokaci ne kawai kafin ya zama wannan dan wasa. Tunda ka ji dama mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Hansi Flick damuwarsa shine ya karo Nico Williams, Rafinha ya koma buga ta tsakiyar fili, sai a saka masa Frenkie de Jong da ɗan wasa Pedri a bayansa ƙwarai da gaske. Kun dai dage sai da kuka sayi Nico nan, yanzu hankalin ku ya kwanta tunda an gagar kawo Desire Doue na wato menene sunansa Nura Wilari, mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Sun ga ai ba za su san PSG ba za su sayar ba dama. Ita ma Barcelona kasuwan da ya gabata shine damar ta ɗaukar dan wasa, amma wannan lokacin damuwar ta Dani Olmo ne. To kaga yanzu an bar Olmo da shi da dan wasa wato Rafinha, ga kuma Fermin Lopez wanda duka gurbi ɗaya suke buga. Duk da akwai bayanai wanda suke nuna cewa ƙwarai da gaske Flick yana son amfani ne da Dani Olmo a gurbin lamba 9 dan ya buga wannan taran ƙarya na zamani, bature zai ci maka false nine. Abin da suke so su yi da shi kenan ƙwarai da gaske. Amma yanzu kam Nico Williams ya zo, sauran duk abin da zai faru sai dai kawai mu jira in kakan wasa ta kama mu ga abin da Hansi Flick ya shiryo. Yan wasan gaba sun shiryo: Robert Lewandowski gurbin lamba 9, kakan da ta gabata kwallonsa 40, ga Lamine Yamal shi ma da ya ba da gudumar ƙwallo 42 jimilla kwallayen da ya zira da tallafin zira kwallonsa da kuma wato dukkan wata guduma da ya ba Barcelona a gaban raga. Ga kuma Nico Williams wanda suke shirin cefano shi daga Athletic Club. Kasan bayanin Nico Williams shine ko kana iya kallon su Athletic Club, musamman wasan su da manyan na gagarar manta wannan wasa, saboda wannan wasan bai taɓuka abin kirki ko na minti guda ba. Ba shi kaɗai ba, tawagar ƙungiyar gabaki ɗaya abin kunya suka yi. Amma idan na tuna kuma wasanni da ya buga a gasar cin kofin Nations League, wanda wannan ta nuna karar a fili, a duk lokacin da ya tsinci kansa a cikin tawaga na 'yan wasa masu nagarta, shi ma yana nuna nagartarsa kuma yana taka rawa. Sai ce to akwai ɗan ƙwallo a wannan gurin wanda ƙaramin yaro ne, shekarunsa ba yawa ne da su ba, yana da sauran lokaci da zai koyi abubuwa, yana da sauran horaswa da za a bashi domin ya inganta kansa, yana da sauran lokuta da dama, abubuwa da dama, komai yana tare da shi domin ganin cewa ya inganta kansa. Kuma ka san wani lokaci samun kanka inda ake son ka, kana da kuma abokai, yana kama sauƙi domin ganin cewa ka fito da iyakar iyawanka. Shi yasa kasancewarsa a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya wato Barcelona ka abubuwan yana iya tallafa masa domin ganin cewa ya taka rawa. Ka duba Pedri yana ƙasar Spaniya a tsakiyar fili, ga su Fermin Lopez, ga babban abokinsa Malami Neymar wanda suna cikin wannan ƙungiya ta ƙasar Spaniya tare da shi, duk suna cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. To su Rafinha ma lokaci kaɗan ne, shi ma ɗan rawa ne irin su.
Duk da Rafinha shi ya ɗauki aiki da zafi, amma Nico Williams da Yamal kan kasan dama a gida ɗaya suke, kwamiti ɗaya ne. Wannan gida ɗaya, lungu ɗaya, koman su ɗaya. Yawa kawai abin da ya rage shine in sun ci wasa su buga ganga a sharawa, kawai shine abin da ya rage a cikin sansanin wannan ƙungiya. Alhajin Allah, mu tsallake sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona mu dangana sansanin Arsenal. Ana sa ran cewar a ranar Alhamis ɗin nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Martin Zubimendi daga Real Sociedad, kamar da rahotanni suka nuna. Kaga in Zubimendi ya zo dai shi ne zama da cewar an tabbatar da shi a hukumance ma huta da lamarinsa shi ma. Yawa duk da na ga magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal hankalinsu ya kwanta, sun ajiye dukkan wannan bayani na cewar Zubimendi Real Madrid zashi, sun samu wannan tabbaci da kwanciyar hankali na cewar Arsenal ita ce ƙungiyar da wannan ɗan wasa zashi a daidai wannan gabar. To an yi Zubimendi, tsakiyar fili an ƙara kauri ƙwarai da gaske, tsakiyar fili ta ƙara kyautar da an sallami Yakubu ya ware ƙwarai da gaske. To amma daga nan kuma sai ina wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din a tsakiyar fili. Dan wasa Ebere Eze na Crystal Palace shine kan gaba a cikin lissafin. Arsenal ta yi imanin cewa a daidai wannan lokaci za ta kulle yarjejeniyar ɗaukan ɗan wasa wato Ebere Eze ƙasa da ainihin kuɗin fansansa da ake buƙata a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. Bayanan sun tabbatar da cewa ɗan wasa Declan Rice na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal shine mutumin da ya ƙara wuta abin, saboda shine suka gana da mai horaswa Mikel Arteta, ya bayyana masa bayanai da suka ƙayatar da shi ƙwarai da gaske kan wannan ɗan wasa. Arsenal yanzu an bayyana cewa ta riƙe wuta, tana tattaunawa domin ganin cewa ta kulle yarjejeniya a daidai lokacin da shi ma ɗan wasa Ebere Eze ya bayyana sha'awarsa ƙarar a fili na cewa fa tabbas yana son dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Dan wasa Ebere Eze a daidai wannan lokaci da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace din duk suna tattauna da ɓangaren ƙungiyar ta Arsenal, duk da akwai wasu rahotanni na bayan fage wanda suka fito suka nuna cewar ƙungiyar ta Crystal Palace ma a shirye take ta kulle yarjejeniya ƙasa da wannan ainihin kuɗin fansar nasa fam miliyan 68, ya kuma bar ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To Ebere Eze dai dan wasa ne wanda zai kasance ƙari ne mai matuƙar amfani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Na gane ban yi magana akan wannan lamarin ba ne ma gabaki ɗaya, duk da dama kwanakin baya bayan nan Arsenal tana bani haushi, amma wannan dan wasan ka gane tunda yanzu na kama sun ɗauki abin da muhimmanci, sun riƙe wuta akan lamarin, suna shirin cefano shi ƙwarai da gaske. Ka manta da maganan wannan yanke-yanken nasa, duk da wannan yana da amfani. Ɗan ƙwallon da muka rasa kenan yanzu a duniyar ƙwallon kafa irin su Ebere Eze, su Lamine Yamal, karewa suke ana tafiya. Ka gane lissafin ai. To ka wannan ɗan wasan zai taimaka Arsenal. Kuma dama alamar tambayi a kullum shine idan ƙungiya tana neman dan wasa, shin wani salo take buga, kuma dan wasan idan ya zo menene abin da zai kawo, shin ya dace da wannan salo? Shine tambayan da kake wa kanka kai ma a daidai wannan lokaci na sani. To bayani guda ɗaya na gaske a halin yanzu shine idan ka kalli Ebere Eze zaka ga dan ƙwallon da akwai gurbin da zai iya cikewa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Idan baka manta ba, kakan da ta gabata an sallamar da Emile Smith Rowe ya tafi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham. Fabio Vieira ya tafi aro tabbas Porto, wanda zai dawo a kwanakin nan ƙwarai da gaske sansanin ƙungiyar ta Arsenal saboda dama aro aka ba da shi. Odegaard ya yi fama da raunuka gabas da yamma, kudu da arewa. Zuwar wannan dan wasa zai rage nauyin da ke kan kafaɗin Odegaard wajen haɗa damammaki da kuma zura ƙwallo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Wannan yanke-yanken nasa kuma zaka ga dama da sauƙi yake yin sa, kamar ma a bacci ya tashi, wannan kawai ya mai da abin irin ya saba ne sai abin da hali ya kasance. Kuma daɗi na da shi shine ko dan ƙwallon lokaci mai muhimmanci ne. Ka dubi yadda ya tallafa Crystal Palace ta lashe gasar cin kofin FA. Haka tun daga wasan da aka fafata zagaye na biyar ya zura ƙwallo, ya zura ƙwallo a wasan dab da na kusa na ƙarshe quarter final, ya zura ƙwallo a wasan kusa da na ƙarshe semi final, ya zura ƙwallo a wasan ƙarshe, ya kuma tabbatar da cewa Crystal Palace ta lashe wannan kofi na gasar cin kofin FA. Ya san lokuta masu muhimmanci, ya san ya tashi ya tsaya ba da guduma 100% ƙwarai da gaske wa tawagarsa a lokacin da take buƙata. Ka ga asalinsa ba faɗin Arsenal ne, asalinsa ɗan Arsenal ne ƙwarai ku da gaske. Asalinsa tun a farin farko daga Arsenal yake, sai da ya kai shekara 12 kafin aka sallamar da shi daga ƙungiyar. Ya je dogin tafiye tafiye tafiyansa da ya zo Crystal Palace, wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta QPR kafin Queen's Park Rangers, ya nuna iyakar iyawansa. Daga nan ya tsallake dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. Gashi yanzu kana ganin irin rawar da yake taka da yadda yake bayyana kansa wa duniya, yake kuma ba da guduma. Daɗin yadda shi shine idan ya tsinci kansa a gurabe wanda ya zama na cewar an kulle shi, nan ne zai nuna maka ko shi wane ne, zai muku ɗauki ɗaɗɗaya. Wallahi inda ka san mutum da bindiga daga nesa kawai zai ɗauke ku shikenan a wuce wajen ya yanka ya wuce cikin kwanciyar hankali, cikin kwanciyar hankali ina ga maka. Sai ne na ga wani bayani da yake alakanta lokacin da yake tasowa yana kallon su Cesc Fabregas Dan wasa Samir Nasri, wanda a wannan lokacin duk suna Arsenal ƙwarai da gaske, kafin ya bar wannan ƙungiya yana kallon su, kuma watakila wannan shine abin da ya taimaka masa shi ma ya bi wannan sahu na zama ɗaya daga cikin ƴan ƙwallo wanda suke ƙoƙarin amfani da ƙwallo wajen ƙayatar da magoya baya a kodayaushe. Shi da kansa ya faɗa haka, ya ce damuwarsa ya ƙayatar da magoya baya ne ƙwarai da gaske, ya sa su tashi tsaya akan ƙafafuwansu. Babban burinsa kenan, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar daga bakin Ebere Eze. Kuma bayani na gaskiya shine ko akwai wasannin su da na kalla na FA Cup ƙwarai da gaske, a cikin wani sharhi da na karanta kan wannan dan wasa. Ka gani hukuncin da yake yankewa wani lokaci hukunci ne da yake nuna cewa dan ƙwallo ne shi wanda ya san me ake buƙata, ba wai yankenken ba ne kawai da banza. Wani lokaci in ka karawansu a gasar cin kofin FA da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham, akwai ƙwallon da ya karɓa, da ya karɓi wannan ƙwallo daga wajen Tyrick Mitchell, dan wasan baya na ƙungiyar ta Crystal Palace, da ya juya bai yanka kowa ba, turawa ya kawai ya buɗe ƙofar da yake buƙatar ya buɗe kansa, ya kwantar da ƙwallon ya dake ta sai zare shi kenan, magana ya riga da ya ƙare. A wannan wasan kuma akwai ƙwallon da ya karɓa bai yanka kowa ba, ya saro ƙwallon wa Ismaila Sarr ya zura wannan ƙwallo a raga. Lissafi ne a cikin kansa ta hanyar da ya dace, kuma zai tallafa Arsenal musamman ma a lokutan da take buƙatar riƙe wasanni. In ya shigo kaga ya ɗauki ƙwallo dinga yanka mutane na dukansa, shikenan za a kashe lokacin a haka har a tashi a san magana ya riga da ya kare. To ba a nan bayani ya kare a cikin sassanin Arsenal ba. Ebere Eze yana ɗaya daga cikin 'yan wasa guda uku ne wanda Arsenal take so a daidai wannan lokaci ta kawo su domin ta inganta guraben zira ƙwallo ta kuma inganta tawagar ta gabaki ɗaya a wannan kasuwa ta musayar 'yan wasa. Arsenal kamar da ka sani na ga maka suna tattaunawa da Crystal Palace kan yadda wannan yarjejeniya za ta kasance da ɗan wasa Ebere Eze. Bayan nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu haka tana dako Rodrigo ne ya tunkari Real Madrid ce musu kai ni ba tafiya zan yi. Daga nan ko Arsenal za ta zare kayan yaƙi, za ta ɗauko dukkan wasu kayan yaƙi da take da su, kayan yaƙi na sara ne ko na suka ne ko ma bindiga ne, in ma bam ne, duk za ta kwaso su domin ganin cewar ta kafe kai da fata, ta dukufa kaɗin da na'in sai ta kawo Rodrigo wannan ƙungiya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Daga nan kuma sai ɗan wasan gaba. To a nan ne za mu dasa aya, ka gani, mu dasa aya tukuna. Lamarin ɗan wasan gaban na akwai rikici a cikin sa. Gyökeres dai an ce har yanzu Arsenal ba ta yi wani motsi ba a kansa. Shi ma Benjamin Sesko wanda ya kasance Arsenal shi ta zaɓa, wanda shi take son sa a wannan kasuwa ta musanya ɗan wasa, ya tallafa mata ya inganta mata gurbin lamba 9. Yanzu an bayyana cewa suna gwagwarmayan kulle yarjejeniyar ainihin kuɗin da za su biya domin ganin cewa sun mallaki wannan ɗan wasa. Arsenal ɗin watakila 'yan kwanaki masu zuwa ana tunanin za ta yi watsi da lamarin Benjamin Sesko idan har ba a samu sauyi ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa ainihin abin da Arsenal take tsammani ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato RB Leipzig za ta buƙata kan wannan ɗan wasa shine euro miliyan 83. Amma kuma ainihin yadda za a biya kuɗi shine ya kasance babban damuwa. Akwai sarƙaƙiya a cikin lamarin saboda ƙungiyar ta wato RB Leipzig tana buƙatar kuɗin ne kai tsaye, so suke kawai a dunkule wannan euro miliyan 83 a danka masa shi tashi da su biya kuɗin kawai a wuce wajen, kamar yadda ake biyan ainihin kuɗin fansa da ke cikin contract 'yan wasa. Shine abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Leipzig ɗin take so kan wannan ɗan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Arsenal ko ta ce ina, kai ba zai yi ba, kai ba zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba. To shi yasa ake ganin Arsenal ɗin nan da 'yan kwanaki masu zuwa saboda wannan sarƙaƙiya kawai za ta watsar da lamarin gabaki ɗaya idan har RB Leipzig bata canja lissafin ta kan wannan lamari ba a cikin rahotanni ƙwarai da gaske. Dan yanzu an bayyana cewa ƙungiyar ta Arsenal ta ƙara tuntuɓar ɓangaren Ollie Watkins ma a halin yanzu domin ganin cewa sun ɗan ƙara tattaunawa, an ɗan ƙara sabunta mu'amala ƙwarai da gaske. Yana cikin lissafin su bayan Benjamin Sesko da Victor Gyökeres shine mutum na uku a cikin lissafin, kuma ana ganin watakila Arsenal ɗin ta yi ƙoƙarin kulle yarjejeniyar ɗauko shi duba da cewa shi ma fa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tun yana ƙaramin yaro kamar da ka sani a daidai wannan gaba, shi yasa Arsenal take ganin tana iya kawo shi. Ni wannan maganar ɗan wasan gaba sun ma la ruɗe da ni yake. Yau a ce ma wannan, gobe a ce maka wancan, su kaɗai suka san gaskiyan abin da ake ciki, su kaɗai suka sani. Amma dai lokaci yana tafiya gaskiya, lokaci yana tafiya. Christian Mosquera ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia bayanai sun tabbatar da cewa ya yi watsi da sabon tayin kontragi daga hannun ƙungiyarsa ta wato Valencia domin ganin cewa ya yi dakon Arsenal ta katayin ta na biyu, ya kuma dangana ƙungiyar ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar kamar yadda rahotanni suka bayyana. Abin da zai baka mamaki shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wasannin su guda 13 da suka murza da ta gabata, ƙungiyar ta Chelsea rashin nasara biyu kacal suka yi. Abin zai baka mamaki, billahi lazi kuni da gani abin ya bani mamaki, nace kai Chelsea ne da muke ta raina muna ganin kamar ba sa taɓaka abin kirki, kaji kuma lambobi suna magana.
Dan a wasa 13 ya zama da cewar an doke ka abi, gaskiya ka taka muhimmiyar rawa. Amma ni kaɗai na sai ne nazari na ce ƙwarai da gaske da ƙarshen kakar da ta gabata a gasar ajin Premier, wasanni masu muhimmanci da ake ganin ƙungiyar ma za ta tuntube ta lashe su gabaki ɗaya. Ba zan manta ba, ana ta bayanin za su tunkari Newcastle United, sun je tabbas Newcastle ta doke su, amma sun doke Manchester United, sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, sabbin zakaru a wannan lokacin na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, sun samu nasara akan wato Nottingham Forest. Sun je gasar cin kofin Conference, sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis, sun girgiza wannan kofi. Daga nan sun tsallake yanzu a Club World Cup, sun samu nasarori ɗaiɗai har guda uku a wannan gasa a cikin wasanni huɗu da suka murza. Tabbas haka abin ya kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Flamengo ta doke su a wasa ɗaya, sai Newcastle United. Magana ma gano bakin zaren, ashe ni kadai na ma ban sani ba. To ƙungiyoyi guda biyu kenan kacal da suka doke Chelsea a wasannin su 13 da suka gabata. Sun cancanci ya ba musu gaskiya. A sun cancanta ƙwarai da gaske. Kuma gashi gasar cin kofin Club World Cup daloli ne suke sauka, ba mafan ba. Daloli ne asusun ka kawai idan kana yin nasara ba tare da wani ɓata lokaci ba. Chelsea ta tabbatar da kammala ɗan wasa Joao Pedro a daidai lokacin da take shirin tunkaran wasan ta na dab da na kusa da na ƙarshe a gasar ta cin kofin Club World Cup quarter final a daidai wannan gabar. Ya tabbata cewa Joao Pedro zai sanya riga mai lamba 20 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ka san me? A bayanin da ya bayan sun tabbatar da cewa shi sabon ɗan wasan ƙungiyar ne, abin da ya burge ni shine inda ya bayyana cewa ɗan wasa ne shi wanda yake son zira ƙwallo a raga. Shi da kansa ya faɗa haka. Yace kuma lokacin da yake ƙaramin yaro ya burza leda ƙwarai da gaske a tsakiyar fili, wanda wannan ya taimaka masa ya zama ɗan wasa wanda ya iya buga ƙwallo da kyau, ya iya raba ƙwallo da kyau, ya iya ba da ƙwallo wa abokan wasansa. Shi da kansa ya ce wai shi ɗan wasa ne mai nagarta. Eh, abin da ya faɗa ke nace shi ɗan wasa ne mai nagarta a cewa wannan ɗan wasa daidai wannan lokaci. To ni abin da ya burge ni kenan kawai a cikin bayaninsa. Yana son zira ƙwallo, ya buga tsakiyar fili, yana iya samun abokan wasansa, yana son ba su ƙwallo, kuma shi ɗan wasa ne mai nagarta. Allah wannan ka gane in kana ƙwallo fa sai kana fitowa, ka san ko a komai ma fa sai kana fitowa kana gwada mutane abin da ka iya fa. Yau ka fito ka faɗa ka ce ka iya kaza, kuma a je cikin fili ka aikata. Kuma Joao Pedro gaskiya ko a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton ba za ka zage shi ba, sai dai kai ba masa saboda yana iya ƙoƙarin sa da ganin ya tallafa wannan ƙungiya. Amma yanzu babbar ƙungiya zo, Chelsea ya zo, lokaci mai mahimmanci ne a cikin sansanin ƙungiyar, duba da cewa tana murza wata gasa, ana goga kafaɗa da manyan kungiyoyi daga nahiyar Turai da ma duniya baki ɗaya. Bari mu jira mu ga abin da ɗan wasan zai yi a daidai wannan lokaci a gasar ta cin kofin Club World Cup zuwa kakan wasa mai zuwa a sansanin wannan ƙungiya. Ka san magoya bayan ƙungiyar, akwai wani bayani da na gani na wani mutum ya ce wai ta yaya za a yi daraktocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea suna kashe kuɗaɗe, suna cefano 'yan wasan gaba, amma ya zama da cewa mai tsaron ragar ƙungiyar lamba ɗaya shine Robert Sanchez? Ka gane abin akwai alamar tambaya akai. Miliyan nawa ne ya kasance sun gagara biya su ɗauki mai tsaron raga Mike Maignan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan? Sun ɗauki Jamie Gittens bayan nan fam miliyan 55. Sun biya fam miliyan 50 sun ɗauki ɗan wasa Joao Pedro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton. Me yasa ba za a ƙara kuɗi? Ka san bambancin fa dudu bai fam miliyan 6 ba lokaci tsakaninsa da farashin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan take buƙata. Wani lokaci fa sai ka rufe ido, in dai akwai kuɗaɗen ka rufe ido kawai ka biya, musamman a ƙwallon kafa. In har ka san mutum idan ya zo akwai wato gudumawar da zai baka muhimmiya, kuma yana da nagartan da ka yarda cewa zai maka abin da kake so, rufe ido kawai za ka biya kuɗin shi kenan a wuce wajen. Amma Chelsea ta ƙi biyan kuɗi ta ɗauki mai tsaron raga Mike Maignan na AC Milan. Gashi tana nan da Robert Sanchez, kuma tana wasan dab da na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Club World Cup, wasa 13 rashin nasara biyu kacal suke da shi a cikin waɗannan jerin wasanni. Ga Joao Pedro, ga Jamie Gittens ya shigo, ga Liam Delap shi ma sun siyo shi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Town, kuma suna nazarin ƙaro 'yan wasan gaba. Baba na, ka rabu da Chelsea kawai. A ka rabu da Chelsea da Allah da Annabi. To a birnin Merseyside ta ƙasar Ingila, sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ko makomar ɗan wasa Luis Diaz shine abin da ya karaɗe ba ne a cikin sassanin wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Luis Diaz ɗan wasa ne wanda an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich ita ma yanzu ta tunkari Liverpool, ta yi yunƙuri na ganin ta yi ta yi domin ɗaukan wannan ɗan wasa. Liverpool ta ce kullum ku ba za a sayar ba, kuma ba na sayarwa ba ne, baya kasuwa. Liverpool ɗin da an bayyana cewa har yanzu bata karɓi wani tayi daga hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr kan wannan ɗan wasa ba, saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr ɗin ta ɗauki ɗan wasa Luis Diaz a matsayin ainihin ɗan wasan da za su fita nema dama a wannan kasuwa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yawwa, an bayyana cewa sai dai in har wani tayi mai ɗumi, wani tayi mai kauri ne na gaske wata ƙungiya ta dage ta yi.
Tsakanin Barcelona ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern din domin ganin cewa sun ɗauki ɗan wasa Luis Diaz kafin Liverpool da sahale masa ya bar wannan ƙungiya. Amma a wannan matakin sun ce kai ina zama zai yi. Zama zai yi. Su dai a cikin lissafin su ba su da nazarin cefanar da shi kuma ba sa so su cefanar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yake to yanzu Liverpool kan ma in ka duba ka gani zaka ga cewar fa akwai ɗan ƙwallon gaba ƙwarai da gaske wanda ya kamata ma a sayar da su ne ba ma Luis Diaz nan ba. Me yasa ba a yi maganan yadda za a bugar da menene sunansa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal ɗin nan ba mana, Diogo Jota? Darwin Nunez dai yanzu abubuwa sun ci tara, babu wani bayani ƙwarai da gaske har yanzu na cewar ga ƙungiyar da za shi. Harvey Elliott ma na ga kamar dai akwai alamun cewar zai iya barin ƙungiyar watakila kafin rufe wannan kasuwa. Amma dai in ka duba Luis Diaz da shi da Cody Gakpo sun ba da muhimmiyar rawa a fafutukar neman lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Salah kama ba sai na faɗi sunansa ba tunda sabon contract ya sanya hannu a kai. Dan wasa Luis Diaz ajiye shi yana da matuƙar muhimmanci a halin yanzu. Kwarai duk da sun yi ƙari sun cefano ɗan wasa wato menene sunansa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen ɗin nan wanda suka cefano shi da kuɗi masu yawa, Florian Wirtz, ko shakka babu. To Florian Wirtz kaga ya zo. Ko duk da haka Salah dai ba shi da mataimaki, sai dai in Jayden Danns ɗin nan za a je a kawo kuma ya ci gaba da buga wannan gurbi da Salah. A gasar fafutukar neman lashe gasar zakaru da gasar ajin Premier bayan maganar su Jayden Danns ake ba. Yawa waɗannan yara ne yanzu ana maganar ƴan ƙwallon gaske ne. To ajiye Diaz yana da matuƙar muhimmanci a yanzu, duk da yana shekara na wato biyun ƙarshe ne a contractinsa a cikin sansanin ƙungiya. In har ya fara kaka mai zuwa ana iya sabunta contractinsa cikin kwanciyar hankali, la'akari da irin waɗannan bayanai da kuma ɗan ƙara masa wasu ƴan garaɓasa masu romo ka gani zai dage ya yi ƙoƙari na ganin ya ci gaba da cin wuri a tawagar 'yan wasan wato ƙungiyar Liverpool, tawagar 'yan wasan gaba. Bayer Leverkusen ta tabbatar, Liverpool ta tabbatar, ɗan wasa Jarell Quansah ya dangana wannan ƙungiya, sun kuma tabbatar da cewa shi mallakin ƙungiyar ne ƙwarai da gaske. Bayan yarjejeniya ta kammala, komai ya kammala, Erik ten Hag ya samu ɗan ƙwallon sa. Ka san Ten Hag ne mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Bayer Leverkusen. Kwarai da gaske sabon mai horaswa bayan tafiyar Alonso. To yanzu ana iya cewa Liverpool hankalinta zai karkata 100% akan ɗan wasa Marc Guehi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace. Sai dai mu yi dako mu jira waje yadda zancen zai kasance. Ba bana akwai bayani a sansanin Man U da Man City ba kafin mu karkare ta a birnin Madrid. Kamar yadda na faɗa, bayanai kashi biyu ne a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United mutumina. Akwai bayanai kan maganar 'yan wasa da suke son shigowa da su cikin sansanin ƙungiyar, akwai bayanai kuma ɗaya ɓangaren na yadda za a yi wasu wanda ba a san su a cikin sansanin ƙungiyar su bar wannan ƙungiya. To ni da ko da labarin mara daɗi za mu faro ne ma wanda ake son su bar ƙungiya. Dan ka san tun fa farkon wannan kasuwan, kai wasu ma tun watan Janairu ake so a kore su, amma har yanzu ba su tafi ba. Mu faro daga labari mai daɗin. Mu faro daga labari mai daɗin, duk da shi ma akwai takaici a cikin sa ko shakka babu. Ka san tun watan Janairu suke son sayan ɗan wasan gaba ba shi ma, amma kuma an zo wannan kasuwar ma ya kasance sun shiga kasuwar da ainihin saka ɗan wasan gaba gurbin lambatar a cikin ayyukan da suke so su yi domin ganin cewa sun inganta tawaga a wannan kasuwa. Amma har yanzu zancen ɗan wasan gaba dai an fara ta kamar da gaske Victor Gyökeres an yi watsi da shi. Ba wani ɗan ƙwallo da suke tattaunawa da shi a daidai wannan lokaci wanda zai shigo domin cike wannan gurbi. Kazalika sun samu da damar ɗaukar ɗan wasa Duran na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr. Kaji ba Al Nassr daga sayan Duran ɗin nan yanzu ba har ya cuci kansa. Wallahi sai sa wani lokaci tafiya ƙasar Saudi Arabia nan ma zuwa ƙungiyoyi irin su Al Nassr kuskure ne, musamman idan kai ƙaramin yaro ne. Duran ɗin na fa shekararsa 21 ne ba. 21, kaga yanzu ya koma kame kame. Banyu ta samu damar da za ta yi ɗaukan sa ma ta ki, ta ce ba ta so ya tafi. Aro ma sun yi niyyar ɗaukan arcin musu ga aro ma sun ki, yanzu ka ga tafi Fenerbahce, kuma ka san dama kuɗin albashinsa shine inda babban damuwa yake. Ya je can an lalata shi da kuɗi, ana maganar euro miliyan 22 duk shekara ake biyan sa. To waye ne zai iya ɗaukan wannan ɗan ƙwallon? Ya zaka da shi? A maganar gaskiya, ya zaka da irin wannan ɗan ƙwallon? To shine babban damuwa. Tabbas na fahimci bayanin cewa akwai kuɗi a wannan wurin da sauransu, duk dai abubuwa suna nan daban-daban, amma malam kana bature kan kwantar da hankalinka, nahiyar Turai ɗin nan ka zauna ka ga yadda abubuwa za su kasance, ka bar zalle da wa manyan ƙungiyoyi kafin kai maganar dangana ƙasar Saudi Arabia. A dai gashi yanzu bayan kakan wasa ɗaya Lasar ɗin ma sun kaɗa shi ya tafi wani wuri da lalale shiriri tar banza kenan. To manyan dai an bayyana cewar hankalin ta ya karkata ne kan wani ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa kuma wato Ollie Watkins, kamar yadda muka kawo bayani. Shi kuma Ollie Watkins inda rikici yake a halin yanzu shine, ka gane, kuɗin fansa da ake buƙata domin ganin cewar an ɗauke shi, ana maganan fam miliyan 60 ne abin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa take buƙata a daidai wannan lokaci. Manyu ko ta ce kai ina ba zai yi ba.
Babu yadda za a yi su biya kuɗaɗe masu kauri idan har suna son ɗaukan ɗan wasa Ollie Watkins har fan miliyan 60 kamar da rahotanni suka bayyana. Kuma an ce wannan yarjejeniya ba ta da alaka ko na minti guda da in Rasmus Højlund ya zauna ko ya tafi, ko ya zauna ko bai tafi ba, ko yana nan ko menene abin da ya faru. Man U tana son cefano ɗan wasa Ollie Watkins a wannan kasuwa kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Nace to ai akwai rikici ne kaka ne yanzu ita Aston Villa idan har Man U ta raba ta da wannan ɗan wasa, to fa babu yanda ta iya, sai ta koma kasuwa ta yi maganin cefano wanda zai mai gurbin sa. To shi yasa dole ta buƙaci kuɗaɗe masu kauri, kuma tana ganin akwai lokaci ne ma shi yasa take maganin fan miliyan 60 nan. Inda an shiga watan Agusta za su ce maka fan miliyan 70 ne watakila, saboda ba sa so ma su yadda ya bar wannan ƙungiya. Ka gane lissafin ai. To shi yasa yanzu ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci ake ganin cewa ba gaskiya lamarin manyan sai a hankali. Kuma yarjejeniyar ma tana iya farawa a ce manyan suna so su biya fan miliyan 35, ba abin mamaki ba ne. Sai a faro ta. Aston Villa na son 60, Man U za ta biya 35, sai a ta tafiya a haka a haka har shekara ta 2028 kafin su zai shi. A ƙaramin aiki ko ba saba ba ne a maganin gaskiya. Haka suka yi da Sancho, haka aka yi ta gwagwarmaya. Yanzu gashi dan wasa Bryan Mbeumo ma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kai ko ni nake cinikin Mbeumo ne ya kamata ce na so shi. Tunda ni ba ƙwararre ba ne wajen cinikin ƴan wasa, dama ban taɓa yi ba. Ka gane irin a ce asalin ɗan koyo ne yazo yake ƙoƙarin ya tattauna, ai ya kamata ce yanzu na siyo shi gaskiya in har maganin gaskiya ake. To yanzu rahotanni sun bayyana cewa Man U ta ci gaba da tattauna da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford yadda za a sauya fasalin wannan wato tayi da za su yi kuma domin ganin cewa sun biya kuɗi fam miliyan 65 sun ɗauke shi a wannan kasuwa kamar yadda bayanai suka tabbatar kafin ƙarshen wannan makon. Ni makon ma ban san ƙarshen wanda an ce makon da ya wuce, an ce makon bayan sa, aka ne ake ta rikici na ga maka. Manchester United din an bayyana cewa hankalin su ya karkata 100% domin ganin cewa sun ɗauki wannan ɗan wasa kuma suna kan wannan aiki. Brentford tana ganin cewa darajar wannan ɗan wasa ya ma haura darajar Matheus Cunha a wannan kasuwa, la'akari da irin lambobin da Bryan Mbeumo ke da shi. Rahotanni sun ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford tana amfani da wasu takardu na tayi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ta yi na fam miliyan 70, tana kuma bayyana wa manyan cewar ƙwarai da gaske duk wasu bayanan da suke kawowa na tayin fam miliyan 55 ƙarya ne kawai, abin ba zai yi ba. Duk da Tottenham ɗin a cewar rahotanni ta ƙaryata wannan zance kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace to yanzu kan dai duk wanda ya kasa ɗan uwansa ba ya san ya kasa ɗan uwansa, ai shikenan. Wannan damuwansu ne, sai dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Amma dai na ga maka in dai ni nake cefanen nake tattauna yarjejeniyar sayan Mbeumo kusan wata guda, ya kamata ce na siyo shi ai, ko ba haka ba? A maganin gaskiya dai ya kamata. Ka san tunda suka kammala sayan Matheus Cunha hankalin su yake kan Mbeumo na ba tun farkon watan Yuni, yanzu gashi an shiga Yuli ko wata guda. Eh, wata guda ku ɗauke ni kawai, ni da ni ne da na siyo muku shi fan miliyan 60 kan akwai za a biya minti nawa ne. To maganar sallamar da 'yan wasa tun a farkon wannan kasuwa, 'yan wasa irin su Marcus Rashford, Jadon Sancho, Alejandro Garnacho da Anthony duk mun san cewar mai horaswa Ruben Amorim baya buƙatar su. Abun kunya har yanzu ba a sayar da kowa ba. Daga zaran an dawo an fara shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa, dama na farko da manema labarai za su samu su gana da Amorim shine su tambaye shi kan waɗannan jerin 'yan wasa. Zai hau amsa tambayoyin da wato mamallaka harkar ƙwallon kafa ta Manchester United Ineos ya kamata su ansa, shine zai ansa su. Aiki ya same ka tunda aka ɗauki kanka kai inda za a binne ka tun da rana, tun ido, tun kafin a je ko ina kakan wasa an binne ka ba. To ba saya ma kuwa ba, ana ta korafin a saya ma ƴan ƙwallon ka, ba abin da aka saya ma sai Matheus Cunha shi kaɗai. Babu ɗan wasan gaba, babu mai tsaron raga. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus bayanai sun tabbatar da cewa ita ce a halin yanzu ta riƙe wuta don ɗaukan Jadon Sancho. Ta yi tayin ƴan ƙwallon ta har guda uku, tana ganin cewa ta kila ana iya yin musanyar ba ni gishiri in baka manda, tunda tana son sallamar da su. An bayyana sunan Dusan Vlahovic, ɗan wasa wato Douglas Luiz na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus ɗin shi ma, da kuma ɗan wasa wato Timothy Weah, kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar gabaki ɗaya. An bayyana cewa Sancho ya shirya domin ya rage albashinsa, kuma shi ma yanzu yana son barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. An bayyana cewa ɓangarorin duka suna son ƙulla yarjejeniya nan ba da jima ba, Sancho ya bar Man U ya samu abin da yake buƙata, Man U ma ta raba gari ƙwarai da gaske da wannan ɗan wasa. Juventus dai an bayyana cewa tana tattaunawa domin ta san dukkan bayanin da ake buƙata don ta kuma ɗauki wannan ɗan wasa ya zama mallakinta, duk da akwai jerin ƙungiyoyi ba Manchester United ita kaɗai ba da suka tuntuɓi ƙungiyar ba, wato Juventus ita kaɗai ba ka afwan, da suka tuntuɓi ɓangaren Man U domin sanin shin ina aka kwana kan lamarin Jadon Sancho. Marcus Rashford an bayyana cewa shi ma ɗan wasa ne wanda bai shirya ba ko na minti guda na ganin ya rage kuɗin albashinsa don ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Duk da bayan ta tuntuɓi Man U ta ce mata wayya ake ciki ne kan lamarin Marcus Rashford. Real Betis ma an bayyana cewa ƙungiya ce da take son ƙara ɗaukan Anthony a matsayin aro na kakan wasa mai zuwa, da kuma sanya yarjejeniyar tilasta mata ɗaukan ɗan wasan akan wato kontragi na dindindin a shekara ta 2026 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma shi matsalar shine kuɗin albashinsa, shine inda rikici yake. Garnacho kamar ba ma wani bayani a kansa. Man U dai gaskiya kame kamen su da yawa ba za mu biye su ba. Mu je sansanin Man City su ma mu ji kame kamen da suke yi kafin mu karkare ta Real Madrid da suke gurin ɗaukan City a halin yanzu. Bayanai sun tabbatar da cewa ainihin abin da ya sa dama Pep Guardiola ya sabunta kwantiraginsa a cikin sansanin Manchester City shine saboda ya jagoranci wannan ƙungiya zuwa gasar cin kofin Club World Cup. Bayanan sun tabbatar da cewa a baya shirya ma domin ganin cewa ko da ya sanya hannu akan wani kwantiragi na ɗan ƙanƙanin lokaci ne ya yi aikin horas da wannan ƙungiya, ko da zai kasance tare da wanda zai gaje shi ne a bakin layi, sai aikin horas da wannan ƙungiya a wannan gasa na cin kofin Club World Cup shine ainihin yaƙininsa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Nace to ai shikenan yanzu kan ba an gama Club World Cup ba, to ai sai tafi ko ba haka ba, tunda dama da mun sa Club World Cup din wanda zai yi wuya ka sani na sani fa bai ƙara shekaru 4 yanzu nan gaba a cikin sansanin Man City. Bai taɓa daɗewa a wata ƙungiya kamar haka ba. Shi yasa da yake fuskanta wannan ƙalubalen. Ƙungiyarsa ta gagara City saboda dama ya saba shi aikinsa na ɗan ƙanƙanin lokaci ne, idan yi ya fahimci cewar kun fara ƙarewa sai gudu haka yake. To yanzu nan an kama shi, Allah ya kama shi, gashi yanzu lissafin ya ƙoƙarin yana ƙoƙarin kwaɓewa. Yawa tun kafin a ji ko ina shi kansa ya gane akwai rikici. Tun da yanzu an bayyana cewa ya ba ɗan ƙwallonsa hutun makonni ɗaiɗai har guda 4. Ba za a da atisaye ba sai ranar 28 ga watan Yuli kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yawa wanda zai kasance kwanaki 18 cif cif kenan kafin tunkarar sabuwar kakan wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kwanaki 18 cif cif, kaga lissafi yayi daidai kenan cif cif. Yawa daga nan su sani in za su iya mu sani, in ba za su iya ma mu sani, kakan wasa kawai ta kama, tunda Pep ya ce daga inda aka zo watan Disamba zuwa watan Janairu abubuwa suna iya zama sun kai matakin ibtila'i a cikin sassan. Shi ya faɗa ba ni ba. In baka manta ba shi bayani ce gasar cin kofin Club World Cup ta karar da su. Sun ƙone tun kafin Al Hilal su kona su ma. Tun kafin Al Hilal su karar da su ya wannan bayani. Amma da suka haɗu da fushin Inzaghi la kawai shi kenan. Ya aka neme su a Club World Cup aka rasa biyun dare kawai, wuya biyun dare, wuya ukun dare. Abin da aka ana nan ana bacci a wasu yankin duniya aka ji kawo yaki a wannan wurin. To Man City kan Allah ya ji kanku, shine kawai abin da za mu ce a daidai wannan lokaci. Bara mu jira ranar sha wato 28 ga watan Yuli, ranar da za a da atisa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Mun gargare ta a sansanin Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid yanzu haka ta shiga shirye-shiryen tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund a wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a gasar cin kofin Club World Cup. Real Madrid kamar yadda ka sani ta samu nasara a karawanta da Juventus ci ɗin mai ban haushi. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund ta doke Monterrey ci 2-1, ƙwallaye guda biyu da Guirassy ya zira shine tabbatar da cewa ita ma Borussia Dortmund ta bi sahun Real Madrid. Real Madrid wanda yanzu haka a yanzu haka da muke magana da kai dala miliyan 54.2 yana cikin aljihunta saboda rawan da ta taka a wannan gasa na cin kofin Club World Cup zuwa yanzu. Na ce sun cancanta gaskiya, suna ƙoƙari ya ba laifi. Sun farfaɗo ƙwarai da gaske, suna taka rawa a Alonso ƙungiyarsa tana ƙoƙarin gane kanta, tana kuma ƙoƙarin ɗaukar saiti. Amma ka san wasa 3 4 5 6 7 ba zai canja komai ba. Sai dai a ci gaba da gyara kawai, ana tafiya a hankali a hankali shikenan. Amma duk da haka sai buƙaci waɗannan sansanin atisaye ƙwarai da gaske ko da na mako guda ne, wanda zai kasance babu wata matsin lamba na wani wasa akan 'yan wasan su ƙara ganawa. Amma to shi hakan zai kasance sai dai farkon watan Agusta. Matashin ɗan wasa Gonzalo Garcia yanzu ana ta tafka muhawara, shin shi ne zai fara kara da Borussia Dortmund ko Kylian Mbappe, tunda Mbappe ya dawo. Mun ga Real Madrid kashi 65 a wani ɓangare na ƙuri'u da aka jifa sun zaɓi Gonzalo Garcia ya fara wannan karar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund saboda rawar da ya taka da kuma guduma da ya ba wannan ƙungiya. Ka san me? Na fahimci cewa wannan lamarin gurbin lamba 9 a cikin sansanin Real Madrid ɗin ko dole ne sai ya zama da cewar Alonso ya nuna ko shi wani irin mai horoswa ne akan wannan mataki. Mbappe babban ɗan ƙwallo ne, ba kai saka ɗora alaman tambaya akan sa ba ko da daga rauni ya dawo. Gonzalo Garcia ɗan ƙwallo ne wanda ludayensa yake kan daho a halin yanzu. Ɗan wasan da ludayensa yake kan daho ko yana da hatsari. A kodayaushe ba shi dama yana da matuƙar amfani.
Ka gane ai. To shi zan nake a nan ne za mu gane shin Alonso wani irin mai horoswa ne. Mai horoswa ne zai iya kallon ƴan ƙwallon sa ya ga musu gaskiya duk girman ka kuma kai haƙuri ko kuma ya ne abin zai kasance. Ka gane lissafin ai. Don Gonzalo Garcia yanzu haka a wannan gasa da ake buga na Club World Cup babu wani ɗan wasa guda ɗaya wanda ya kai shi ba da guduma zira ƙwallaye, don duk wasan da ya buga shi ya ba da guduma. Ya zira ƙwallo uku a wasanni guda uku daban-daban, ya ba da tallafin zira ƙwallo ɗaya a wasa guda ɗaya, wanda a duka wasanni hudun da ya buga tabbas ya ba da guduma ƙwallo a kowanne daga cikin su kenan. Babu ɗan ƙwallon da ya aikata haka a wannan gasa. Hukunci da ya rage ga mai horaswa Xabi Alonso, amma ko ni ne maganan gaskiya ka gane na san Mbappe shege ne, Mbappe gwaska ne, amma wannan yaron yanzu da sai yana kan taho, yana ganin gabansa, yana jan zaransa, kuma shine ainihin yake kan ganiyansa a halin yanzu. A bashi dama kawai ci gaba da abin da ya fara, ya karkare ta ya karasa ta, a ga yadda abubuwa za su kasance kawai idan sabuwar kakan wasa ta zo. Ka san a wani mataki ba Alonso shi da kansa ya bayyana cewa yaron yana tuna masa da Raul ne ba. Kai ka san Raul ko a Real Madrid kan bala'i da kafin Ronaldo zo wargaza tarihinsa lissafi, babu dan ƙwallon da ya kashe zira ƙwallo a ragawar Real Madrid a tarihi gabaki ɗaya. Benzema ma ya wuce shi na ga daga baya, tabbas Benzema ma ya wuce shi. Amma Raul a alakanta kai da Raul tun kana ƙoƙarin tasowa kana ƙoƙarin nuna kanka a duniya, ka san kai na musamman ne ko shakka babu. Federico Valverde dan wasa ne wanda shi ma duk wannan gasa bayanai sun tabbatar da cewa a Club World Cup babu wanda ya kai shi harin zira kwallaye. Ya kai harin zira ƙwallo 15. Da ce ta abu mai furfura fa ya daɗe ina cutan yaron nan shi ma fa. Valverde ba? Ka ba mai furfura ya daɗe ina cutan sa. Maganan gaskiya kenan, abin da yayi babu daɗin faɗa amma gaskiya dole a faɗe shi, dan ba mai furfura nawa ne ka sani. Billahi lazi Ancelotti kawai ya saka ya zama ƙwararre ne wajen tare gida. Kullum duk wani hari da za a kai yana gida yana tarewa, in an ɗauki ƙwallo ya zama da cewa shi yake cike wa Lucas Vazquez, yake cike wa menene sunansa ma Dani Kafa, duk dai tara baya kawai. Sai kuma idan ransa ya ɓaci ta duma ransa ya ɓaci, amma yanzu a cikin akwatin yadda na 18 yake ga harin zira ƙwallon ma yana zira wasu kuma daga a cikin akwatin 18 ba. Babana wannan ɗan ƙwallon gaskiya yana cin riban wannan sabon salo da sabbin dabaru da kuma sabon mai horaswa da haka cikin sansanin ƙungiyar. Har yanzu dai Bellingham ne bai gama gane kansa ba tukuna. Bari dai je tiyatan nan ya dawo. Na gane shi ma kansa ya kawo je tiyatan ya dawo ne kawai. Real Madrid ya tabbata cewa za ta fara sabuwar kakan wasa karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna a gasar cin kofin La Liga ranar 16 ga watan Agustan shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci na ga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.